Idan ka ji an ce ma ismullahi al'azam, gashi nan sirrin Ayatul Kursiyu ne. Idan kana da wata muhimmiyar buƙata ka sa a gaba, kake so Allah ya lamunce ma ka samu wannan abin da kake so, tafiya kake so, so kake Allah fawace ma kuɗi, kasuwarka, jari, ko me kake so, ka kasance da daddare ka tashi kai nafila raka'a biyu tak, ka karanta Fatiha, qul huwallahu kafa 10. Raka'a ta biyu zaka karanta Fatiha, qul huwallahu kafa 20. Idan kai sallama za ka yi miftahul amal. Mutane da yawa suna tambaya na menene miftahul amal. Kalma ce ta Larabci, ana nufin mabudin aiki. Shine istighfari, ka yi wa Annabi salati, a ƙarshe za ka yi kalmar la ilaha illallah gwargwadon yadda za ka iya. Sai ka shiga aikinka, ka ƙudurta niyya wani abin da kake so na buƙatar ka a gurin Allah, kake so Allah biya ma buƙata, sai ka karanta Ayatul Kursiyu kafa 170. Adadi ne wanda duk malami, na rantsi da Allah, ya san wannan ba adadi ne na wasa ba. Ka karanta Ayatul Kursiyu kafa 170, duk ƙarshen kursiyu zaka na faɗin buƙatar ka. Idan ka gama aikin gaba ɗaya 170, zaka faɗi buƙatar ka a ƙarshe, ka kira sunanka da na mahaifiyarka, ka ce Allah biya ma buƙatar ka kaza. Wallahi in ka ɗau wannan aikin kwana 3 ko 7, zaka ga yardar Allah, musamman kana haɗawa da sadaka a cikin aikin. Duk lokacin da gari ya waye kai sadaka, zaka ga yardar Allah. Ga waɗanda suke tambaya na ko suna wace ƙasa ko suna wani gari, matsawar jirgi ko mota zai iya zuwa, sabulu da hayaki zai zo musu, ko fannin kasuwa ko fannin lalacewar al'amura. Kana kasuwa kaman komai ka taba zai lalace, rariyar hannu. Za ka yi kasuwanci ka zo ka yi ta irga riba, sai ka ga faɗuwa kake yi. Akwai irin wannan yana damun 'yan kasuwa. In ka samu wannan sabulu da hayakin, akwai zobe kuma da muke magana akai wanda ake ɗora mutum hatimi da sunansa da na mahaifiya, shakuru kundum. Ko kana wace ƙasa, ko kai ɗan waye, ko kasuwa, ko siyasa, ko sarauta, in ka sanya shi zaka ga yardar Allah. Kuma kai tsaye ga waɗanda suke son tambaya ta abu ko kuma suke neman kira na direct, saboda yanayin da yawa suna amfani da videos ɗinmu, za su iya ɗaukar namba kai tsaye kawai daga bakina, ita ce 081 45 31 5010. Allah bar mu da manzo Allah. Kuma kowace ƙasa ne, ko da bidiyo call ne, ka yi ƙoƙarin yi kafin mu'amala ta shiga tsakaninmu, saboda gudun a tsira tare ko a gudu tare a tsira tare ne. Allah bar mu da manzo Allah.